Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuhura na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, kashi na 37, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ƙarfe 4:30 suka iso gida a gajiye. Mayafi kawai ta ajiye ta nufi kicin. Tana da snacks su ta sa a plate, ta ɗauko drink ta samu Aliyu zaune a bakin gado. Ya dafe kai cike da damuwa. Ƙarasowa ce ta ce, "Hamma, lafiya?" Ɗaga mata ido ne yayi wanda ya yi ja. Gefe ya jawo ta ta zauna a kusa da shi ya ce, "Babu komai, kawai ciwon kai ne. Amma in na yi wanka na san shi kenan." Ta girgiza, ta san bai cika son damuwa ba in yana ciwon kai, shi yasa bata takura shi ba. Ta ce, "Ga wannan ka ci kafin gama girka mana abinci." Kai ya ɗaga mata, ta miƙe ta fice ta koma kicin. Jalof ɗin taliya da manja wacce ta ji kifi da kayan haɗi ta yi musu, ta haɗa kuma da lemo. Da sauri ta koma ɗakin ta jin kukan Aryan, ta san wanka yake buƙata bayan ta ajiye musu abincin a dining. Kayan jikinta ta cire, ta ɗaura tawul, ta haɗa ruwan wanka ta fara ma Aryan ɗin. Tana cikin yi mishi Aliyu ya shigo yana mata sannu. Ita ma sannu da jiki ta yi mishi. Murmushi ya kawai karɓi Aryan da ta gama wankewa ya fara shirya shi. Musamman ya zauna ya koyi yadda ake wanke yaro da yi mishi shiri, wai saboda ya ringa taimaka mata. Murmushi ta yi da ta tuna kafin ya iya sai da ya kusan kashe Aryan da ruwa. Shi ma murmushin ya yana cewa, "Baby, bana so." Dariya ta ƙara yi ta ce, "To ni me na yi?" Ya ce, "Ai na san akwai abin da kika tuna." Wata dariyar ta ƙara saki tana cirewa Aryan kayan jikin shi. A haka suka ringa hirarrakin su har suka gama shirya yaran. Da sauri ta ce, "Bari in yi wanka shaf shaf." Da sauri ya ce, "Ban yarda ba, ki bari ki yi bayan isha sabida kin ji kiran sallah ake." Shiru ta yi, shi kuma ya fice domin zuwa masallaci. Ta ma alwala ta ɗauro ta tada sallah. Sai da aka yi isha ta miƙe ta faɗa a ban ɗakin ta yi wanka sosai da ruwan zafi sabida gajiyar da ta yi. Tana fitowa ta shirya cikin kwatin ɗin wando na bacci da kuma riga. Ta fito lokacin Aliyu ya dawo, dining suka nufa suka ci abinci, ba su yi wani hira ba suka kwanta bacci sabida sun gaji sosai. Kwanan su 2 a Yola suka fara shirye-shiryen koma Kedi. Sai da ta zaga dangi ta wa kowa sallama, da ta je gidan Nasirin kamar kar su rabu. Sun je sun yi wa su Abi sallama, nasiha sosai suka yi musu mai ratsa jiki. Cikin sanyin jiki yaran Aliyu suka kai su airport, su kuma za su tafi da mota washe gari za su tafi. Yana rungume da Aryan, ita kuma tana riƙe da Aryan suka shige jirgi. Suna hirar su na masoya. Mintuna kaɗan ya kawo su Kaduna. Ogan Aliyu ya tura motoci aka zo aka ɗauke su daga airport zuwa Jaji. Gidansu a gyara tsaf. Allah ya taimake ta ba sai ta sha wahalar gyara ba. Tun a hanya Aliyu ya ba da umarnin a yi musu oda abinci. To abinci kawai suka ci suka yi wanka tare da kwanciya bacci. Washe gari da wuri ta tashi kasancewar Aliyu zai fita aiki. Bayan ta gyara gidan ta yi breakfast, wanka ta je ta yi, ta shirya cikin atamfa riga da siket. Ɗakin shi ta nufa ta fara jan yatsun shi a hankali. Kin tashi ta yi ta koma a kan shi ta fara safa fuskar shi. Nan ma dai ta ji shiru. Bata yi aune ba ta ji ya jawo ta bayan miƙewa da ta da niyyar ta fara zuwa ta haɗa mai ruwa. Murmushi ta da ɗago kai tana kallon shi yana lumshe ido a hankali da alamun baccin bai ishe shi ba. "Baby, ka tashi haka zaka makara fa." Murmushi ya ƙara saka mata ya ce, "Gaskiya mm." Ta sake cewa, "Please mana ka tashi, ka kalli fa lokaci." Buɗe ido ya ɗora kan katon agogon da ke manne a bangon ɗakin. Zaro ido ya ganin kusan 7:30. Daurewa ya tashi. Yana kallon ta ya ce, "Gaskiya baby, kin shagwaɓa ni da yawa. Da fa ban saba makara ba." Murmushi ta mishi ta taimaka mishi ya cire kayan ta miƙa mishi towel. Ta raka shi har bakin ban ɗakin saboda ganin zai ɓata lokaci. Shaf shaf ta gyara ɗakin tare da sa turaren wuta. Ta san yau Monday complete ɗin uniform yake sawa, shi yasa ta fitar mishi da shi tare da feshe mishi kayan da turare. Tana gama yana fitowa, nan ma ƙara taya shi ta yi ya shirya, tukunna ta ja hannun shi zuwa dining domin ya samu ya ci abinci. A natse take yin komai, shi kuwa farin ciki yake ji kamar me.
Sai da suka fara cin abincin, a hankali ta ce, "Ni kam ya aka yi da mahaifin Ayush ne?" Ta san tun wancan lokacin ya kamata ta tambaye, amma sai ta bari sai ya fushin da yake yi da shi ya ragu tukunna. Shi yasa yau ta tambaye shi. Ta san ba ta tambaye shi yanzu ba, su da ƙara samun lokaci sai kuma weekend. Murmushi ya ce an yanke mishi hukuncin zaman gidan horo na rai da rai tare da azaba mai tsanani da sai ya gwammaci mutuwar shi. Sannan matar shi an mallaka mata duk dukiyar shi tare da bata gida. Aka fitar da ita daga cikin barak ɗin tare da cire duk wani family ɗinsa aikin soja. Zaro ido Zuhura ta yi, tausayin su na kama ta. Yanzu a ce duk girma da arzikinka ka kare a haka, ko da yake shi ya ajalin mutane fiye da 10, haƙƙin rai ke bibiyar shi. Yana gama breakfast ta raka shi ya ma yaran sallama tukunna ta kai shi har bakin ƙofa ƙasa tana mishi addu'ar dawowa lafiya. Bayan shekaru 5, amma na ji ana kwalawa kira. Dafa kai Zuhura ce ta miƙe tare da saukowa ƙasa, hankali take tafiya cikin isa da ƙasaita. Ta ƙara girma, ta yi wani irin kyau. English wears ne a jikinta, wando jeans baki da pink ɗin t-shirt. Kanta a tsefe, ta yi fakin ɗin gashin a tsakiyar kai. Tana ƙarasa sakowa Adiyan ya kanta yana tura baki. Ya ce, "Amma kin ga Aryan ya ƙwace min remote ya kashe tibin, kuma kallo nake yi na cartoon." Kallon Aryan ta ya kwanta a jikin kujera tare da lumshe ido kamar wani babban mutum. Daga kausar murya ta kira sunan shi. A hankali ya buɗe idanuwansa sakirin da mahaifin shi ya zuba mata a ido. Bata fuska ta yi ta ce, "Me yasa ka kashe talabijin ɗin?" Shi ma ƙara murtuke fuska yayi har zai yi magana sai kuma ya fasa, ya jefa wa Adiyan remote ɗin tare da miƙewa zai haura sama. A lokacin Afonso ya shigo cikin kakin shi na sojoji. Kallon shi Aryan ya tare da cewa, "Sannu da dawowa." Aliyu kallon shi yayi ya ce, "Ina za ka je?" Harara Adiyan yayi ya ce, "Zan koma ɗaki ne." Murmushi Aliyu ya san Aryan halin shi sak ya ɗebo, har ya fi shi ma. Ga ɗan uwan shi faran-faran, ko ina ya shiga surutun sa yake. Amma banda Aryan, duk inda hayaniya take to baya gurin. Ba gashi baya son raini sam. Akan ya tsaya ya maka bayani gwara duk abin da za ka yi mishi kai mishi. Sisters ɗinsu ɗaya ce mai suna Ammi Sauda, suna kiranta Mimi. Yanzu haka shekarunta 2. A yayin da Zura ta kammala digiri ɗinta na fannin likitanci ta ɓangaren gynecology, wato likitan mata, har tana aiki a nan asibitin cikin barak ɗin. San ba su tashi yaransu da wani yaran ba sai Turanci, Larabci ko kuma yaransu na Fulatanci. Zura ma zama da Aliyu ya sa yanzu ta ƙware a Larabci. Haurawa yana murmushin soyayyar iyayensu, ba ruwansu a gabansu ma suna nuna babu babu kamar junansu. Yana shiga ɗakin su shi da broda ɗin shi ya waro ido sosai waje kamar za su faɗo. Da sauri ya juya ya nufi kicin ya zaro tsinken tsintsiya guda biyu tare da komawa ɗakin. Nufarta tana ganin bulala ta zaro idonta kyawawa da su ta fara cewa, "Dan Allah ka yi haƙuri hammana." Cikin gwarancinta nuna mata yayi bai san haƙuri ba, domin ya san in ba gargaɗi ya mata sosai ba za ta ƙara fitina, domin ba ta ji sosai, Mimi ta iya ɓarna. Haɗa hannuwanta biyu ya fara zane kafarta da ke a waje. Sanye take da ɗan fingilin half gown baki, kanta da kalbagashinta har ya sauka bayanta. Kyakkyawa ce sosai, sakamanninta ɗaya da Zura. Ihu take tana kiran Abba da amma. Fitowa suka yi da sauri iyayen nata suka hauro sama. Zuhura ce ta zara ido ganin yadda yake dukanta. Da sauri Zuhura ta kanshi ta fusge ta tare da ɗaga hannu a zuciya za ta tsinka mishi mari. Da sauri Aliyu ya riƙe hannun a zuciya ta juya kan Aliyu ta fara magana. "Habibi, ka bar ni da yaran nan ko hankali na zai kwanta. Haba dan Allah, ya za a yi sami yarinya karama ya ringa dukanta haka?" Da Larabci ta magana, murmushi yana kallon Aryan da ran shi yake a ɓace. Ya ce, "Kin san me ta mishi ne?" Kallon ta Aryan ya yi. Ya ce, "Dan Allah ki zo ki ga ɗakin nan." Shiga ɗakin suka yi har Adiyan zaro ido gaba ɗaya suka yi. Ganin duk kayan wardrobe ɗin su gogaggu a ƙasa, ga kayan dressing mirror shi ma a yashi a ƙasa. Ruwa tun daga bayan gida har tsakiyar ɗakin. Dan ma Allah ya sa tiles ne a ɗakin. Ai da sauri Zura ta shiga ban ɗakin ta kashe duk wani abun ruwa da Mimin ta buɗe, ta fito tana shirin make Mimi. Da sauri Aliyu ya kauce da ita yana murmushi tare da cewa, "Lafiyar ki kuwa, Beauty?" Kallon Aryan yayi ya ce, "Je ka kirawo mai aiki domin ta gyara ɗakin." Amsa ya tafi domin kira.
Shi kuma ya ce da yarinyar, "Kar ki ƙara aikata irin haka, kin ji? Maza bu hammanki Adiyan." Hannun da Adiyan ya ja suka fice, shi kuma kama hannun matar shi, sai cika take tana batsewa suka fice zuwa ɗakin shi. Suna shiga ya jawo ta ya rungume, yana taɓa cikin ta ya ce, "Anya kuwa dakta, ya kamata ki bincike kanki. Irin wannan fushin haka kin san haka kike yi idan kina da ciki." Zaro ido ce tana kallon shi, a hankali ta gyaɗa kai ta ce, "To ya aka yi ban gane ba?" Murmushi ya ce, "Oho, next week dai za mu wuce Yola." Cikin farin ciki ta daka tsalle ta rungume shi, da sauri ya ƙara riƙe ta a jikin shi yana cewa, "Ba hankali baby, karki min asara." Murmushi ita ma ta yi. Sati yana zagayowa suka tattara sai Yola. Sosai Sami suka yi farin cikin ganin su ma. Haka a ɓangaren suka sauka, sai dai ba su cika zama wurin ba, kullum Zura na makale da mama ta Yola. Domin ta dawo gidan da zama saboda Allah ya yi wa baba rasuwa. Da ƙyar suka shawo kanta ta dawo gidan, aka ware mata a ɓangaren ta can gefen na Aliyu. Sosai Zura ke jin daɗin zama da ita don tana koya mata yadda za ta kula da mijinta, ta zama babu wata a idon shi sai ita. Kwanan su uku Nasirin ta duro da 'ya'yanta biyu, Anwar da Siyama, sosai suka yi murnar ganin juna. Sai tsokanar juna suke kasancewar dukansu suna makale da ƙaramin ciki. Kwanan Nasirin ɗaya Arfa ma ta zo da ɗanta ɗaya. Arham gida ya cika ko ta ina. Su momi ma sun zo, haka Aida ma a gidan take yini da ‘yarta ɗaya Nimra. Haka Salma ma a haka suka yi babbar sallah a gidan. Ilham ce bata samu zuwa ba kasancewar suna haji ita da mijinta da 'ya'yanta, sai Minal ce ta zo da 'ya'yanta biyu, Firdaus da Ummul Khair. Satin su biyu suka fara shirin koma. A lokacin suka je gurin, sosai ta yi mamakin ganin gidansu yanda ya koma har ya fi na Lamido. Kusan shekarar su 3 rabanta da gidan, duk da ta ɗan yi gyara amma yanzu ya koma wani na daban. Shiga ciki suka yi tana mamaki, ta samu Inna Baja a cikin falo tana shan AC. Cikin shiga ta alfarma da sauri ta tari jikokin nata tana musu barka da zuwa. A haka matar Hussein ta shigo da ‘yarta wacce ta ci sunan Zura. Cikin farin ciki Zura ta tari takwararta tana tambayar Malam Hussein dan ya zama wani babban malami dan ahalis sunna. Islamic ya karanta digiri ɗin shi da masters ɗin shi duk a Federal University of Technology ta Yola. Hakan bai sa shi ya bar gurin ba, a nan suke rayuwa. Shi kuma yana lecturing a FCE, zuwa yake yana dawowa. Hassan ma ya nutsu ya dawo. Zura ta biya mishi yayi digiri ɗin shi, shi ma a nan. Business ya karanta, Aliyu ya bashi jari ya fara sana'a. Aliyu ya yi sanadiyar auren Zainabu. Dan ba daɗi take ji ba sam, yanzu ta auri wani mai ɗan dama-dama. Har ɓangaren su da ke gidan Inna ta raka su tana musu lale. A take ta sa masu aikinta suka haɗa masu Zura abinci kala-kala. Sai da suka gefe da Inna tukun take faɗa ma Zura, ai Aliyu ne ya gina musu gidan nan. Da mamaki Zura ke kallon Inna ta ce, "Allah sarki, kuma wallahi bai taɓa faɗa min ba. Kin ga zuwan ku Haji ma ba dan kin faɗa min ba da ban san shi ya biya ba." Murmushi Inna ta ce, "Ai sai ki mishi godiya sosai, ki ƙara kuma biyayya akan wacce kike mishi. A duniya Zura kin ga mai yin komai, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Kuma ki ƙara samun guri a zuciyar shi fiye da da, dan Allah Zura. Sannan kuma ki ƙara yafe mun akan abin da ne miki, ba zan fasa jaddada neman yafiya." Zura ce ta ce, "La inna, dan Allah ki daina yi mu haka, ai na daɗe da yafe miki. Komai ya wuce, sai dai fatan Allah ya ji kan baffa ya haɗa mu a aljanna." Inna ta ce amin. Kafin ta miƙe, sai can bayan ta yi wa yaranta wanka sun kwanta bacci tukun Aliyu ya dawo ɗaki ya same ta ta sha wanka. Ta yi wanka ta saka kayan bacci amma sai zuba kamshi take yi kamar sarauniya. Zuwa ya riƙo hannunta. Cike da murmushi ta ce, "Hamma, na gode sosai. Na ji abin alkhairin da ka yi. Zuwanka a cikin rayuwata alkhairi ne a gare ni. Allah ya saka da alkhairi ya raba ka da sharrin mahasada." Kafin ta karasa ya rufe mata baki yana murmushi ya ce, "Ba fa godiya tsakanin masoya." Murmushi mai sauti ta yi tana ƙara murmushi ta ce, "Ai dole ne in gode maka. Allah ya saka da alkhairi ya kuma ban mu tare har ƙarshen rayuwarmu." Murmushi ya ce, "To shikenan, na gode da godiyar nan, a kwanta ai bacci haka." To alhamdulillahi masu sauraron mu. Anan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Zura. Da fatan Alkhairan da ke ciki da faɗakarwar da ke ciki, Allah ya sa mu amfana da ita. Kuskuren da muka kuma Allah ya yafe mana kurakuranmu. Muna miƙa matuƙar godiyanmu ga jinjina ga marubuciyar wannan littafi, watan Fatima Muhammad Gurinjo, da fatan Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara basira. Sannan muna godiya ga dukkan ɗimbin masoyanmu wanda ba sa gajiya da rubuto mana saƙon fatan alkhairi a koda yaushe. Allah ya bar zumunci ya kuma saka muku da alkhairi. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa Allah ya ƙara sada mu a lokaci na gaba.